Solo Oil TV, tasha ta nishaɗantarwa, shirye-shiryen Hausa a Solo TV ke kawowa. Ba su yaɗa baɗala, ba su nuna gadara, ku dai ku yi subscribing a Solo Oil TV don nishaɗantarwa, don ilmantarwa, ku garzayo.
Mai gida, zancen akuya ta kayi shiru baka ce komai ba.
Me kike so ni na faɗa ne, Mamar Atika? Kin dame ni bayan na ce na kai ƙara, amma ke kuma kin ƙi ki bar ni.
Shin wai ni akuyar nan ba fa ɓata ta yiwo a gari ba? Cewa kai na baka ka sai da kar na ji komai za mu ci riba.
To ai bayan na je kasuwa, Shehu na Allah shine na ba, ni kuma na je in yi fitsari, tunda na dawo ban samai ba.
Haba dai mai gida, Shehu na Allah bai da halin nan.
Ke kin san wane ne Shehu? Ki bi na a sannu akan lamarin nan. Kowa ya san kaf a garin nan Shehu na Allah na da halin nan. Ke ba dan ma Awwal Jos ba, da ba mu ƙara ganin shi gari ba.
Amma kai ka san da halin shi hakan, kuma kai har da bashi amana.
Mamar Atika, shi sosai ai, in har ya wuni bai iya kwana. Sannan kai da kimanta aljannar ki tana a kafana. Don haka ɗauko man duma walhaza na yi ba shirme ba.
Mai gida, dawo da kuɗin nan dan ka ganni kake ɓoyewa.
Ba kuɗi na ne ba, kuɗin Ado ne, ya ce min in kai mata bawa.
Me yasa da ka ganni ka ɓoye?
Ba na so ki yi min hargowa, ke bari ma in je in kai mata dambu na ki zuba shi a roba.
Tun daga shehun ma ya zo, ba sauran magana, an huta. Mai gida ya ce akuya ta kai ne ya ba, a ina ka kaita?
Ke ba fa wannan shehun ba ne ba, Shehu na ala baban Binta. Zo mu wuce karaka na mu dawo, matan nan ba ta san shirme ba.
To bara ki ji zancen hakun ni ɗin nan da ido na a ganshi. Sanda ya kai akuyar zai sai da, har an ƙirga kuɗin an bashi. Ni na raka shi gurin mai shadda ya sai atamfa ya sai leshi. Ya ce mun aure zai ƙara, in yi shiru bai so ki sani ba. Bai so ki sani ba. Bai so ki sani ba.
A Solo Oil TV, tasha ta nishaɗantarwa.